Kuma su daina neman wa kansu abin da Allah bai ba su ba. An ta rikici da wasu iyaye a shekarun baya, wai kadai wai ɗanka ya ƙi durƙusa maka, wai kadai wai ɗanka ya aje gemu, waya za a yi kai da gemu ubanka da gemu, wacce irin rashin kunya ce? To ai ka buga dattijo, wannan kuskure ne. Kai kana da mata, ɗanka na da mata, ya aka yi? Kai kana da wando, ɗanka na da wando. Ka yarda shekarar shi 30 ya rinka yawo tsirara tun da dai kai kana yawo da wando? Dan ka kuyi tarayya da shi a cikin abu ɗaya? Kai kana da mata, shi yana da mata. A gida ɗaya kuma kowa ya shiga ɗaki ya rufe ɗaki da matar shi, ba wanda za a ce ya yi rashin kunya. Haka ne? To kawai dan ɗanka ya aje gemu, me ya zafi? Kai ba rufin asiri ba ne ma ɗanka da ya zama mutumin kirki ya ɗauki siffar dattawa? Ko bayan ba ka kenan ashe gidanka dattawa za su riƙe? Ka yadda ya sawo hana sallah ya juya ta baya ya sa bakin gilas yana kallon rana da gefe? Ka yadda? To Allah da ya ce wa bil walidaini ihsana. To sa'an nan sai Allah Maɗaukakin sarki a cikin wannan aya mai girma sai ya ce wa.